Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma Manchester City ta buƙaci Barcelona ta biya fam miliyan 26 kan ɗan wasan Portugal mai shekara 29 Joao Cancelo domin ya ci gaba da zaman aro a ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sanar da tsawaitawa ɗan wasa Joao Cancelo zamansa a ƙungiyar. Ɗan wasan Manchester City Joao Cancelo ya koma Barcelona ne a matsayin aro a kakar wasa, duk da cewa ƙungiyar ta Spaniya ba za ta amince da kwantiragin ɗan wasan na Portugal ba kan zama dindindin a ƙungiyar a kaka mai zuwa. Joao Cancelo bai samu tagomashi a filin wasa na Etihad ba a baya. Ya shafa rabin kaka biyu ta shekarar 2022 zuwa shekarar 2023 a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke Jamus. Barcelona ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan baya na ƙasar Portugal Joao Cancelo a matsayin aro na tsawon kakar wasa ba tare da zaɓin siyansa ba. Mai tsaron bayan ya faɗi rashin tagomashi ga ƙungiyarsa ta Manchester City kuma bayan ya shafa rabin kaka biyu a kakar da ta gabata a matsayin aro a Bayern Munich, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zama ƙungiyarsa a kakar wasa ta shekarar 2023 zuwa da huɗu. Joao Cancelo ya isa birnin Barcelona a matsayin aro na tsawon kaka ɗaya tare da zaɓin siyansa a kaka mai zuwa. Sai dai Barcelona ta rubuta a shafinta na yanar gizo cewa ƙungiyar da Manchester City sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar da kan ɗan wasan Joao Cancelo a matsayin aro har zuwa 30 ga watan Yuni shekarar 2024. Dan wasan na baya mai shekaru 29 ya shiga tare da ƙwarewa bayan ya buga wasa a manya-manyan ƙungiyoyin Turai irin su Benfica, Juventus, Manchester City da Bayern Munich. Joao Cancelo ya kasance ɗan wasa na biyu da ya zo daga Manchester City a wannan kaka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, baya ga tsohon kaftin ɗin ƙungiyar Ilkay Gundogan, wanda ya koma ƙungiyar ta Koci Zaɓi a kyauta a farkon kakar wasa. Wakilan ɗan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen sun yi watsi da raɗe-raɗin da ke nuna cewa matashin na Najeriya zai bar ƙungiyar a sabuwar kaka duk da sabuwar yarjejeniya fan miliyan 100 da ya rattaba hannu. Manchester United ta a shirye take ta amince da tayin ɗan wasan Ivory Coast Amad Diallo mai shekara 21 ya bar Old Trafford a watan Janairu zuwa Southampton a matsayin aro. Paris Saint-Germain ta amince da biyan miliyan 17 kan ɗan wasan Sao Paulo mai shekara 20 Lucas Beraldo. Dan wasan kuma ya kasance wanda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ke hari. Tsohon kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer na shirin karɓar aikin horas da ƙungiyar Besiktas ta Turkiya. Kocin Al-Ittifaq Steven Gerrard ya buƙaci shugabannin ƙungiyar su aiwatar da sabbin sauye-sauye a watan Janairu domin inganta ƙungiyar. Shi kuwa kocin Newcastle Eddie Howe zai tattauna da daraktan wasanni na ƙungiyar kan sabbin cinikin da suke shirin aiwatarwa a watan Janairu. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.